الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, Masjidul Ikhlas da ke nan birnin Kano Dabo, a wannan yammaci na 8 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin buɗe darussan wannan sabuwar shekara ta hijirar musulunci tare da neman albarkar Allah cikin karatun Alƙur'ani a wannan bigire mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yadda muka ga farkon wannan shekara cikin lafiya da zaman lafiya, Allah ya inganta lafiyarmu, ya kyautata zaman lafiyarmu. Allah ya albarkace mu da albarkar Alƙur'ani. Muna gabatar da karatu na Alƙur'ani mai girma tare da tafsirinsa, wanda muke karatu a cikin Suratun Nahl. Kuma mun yi karatu zuwa aya ta 23, sannan muka tafi hutun sallah. Yanzu alhamdulillah mun sake dawowa domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Za mu tashi da yardar Allah daga aya ta 24. Allah ya karɓa mana daidai, ya sa mu yi daidai, ya kuma ɗora mu akan tafarkin daidai. Ai ba sai na gabatar ba ko? Bismillah, Abu Hamra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Na'am.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Na'am.
ألا ساء ما يزرون.
Allah ya maka albarka, yi wa ‘yarka albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa idha qila lahum, idan aka ce da su, madha anzala rabbukum, me Ubangijinku ya saukar? Qalu, sai su amsa da cewa, asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutanen farko ne aka saukar. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, sun faɗi maganar da za ta sa su auka ta yadda za su ɗauki nauye-nauyen ayyukansu a ranar kiyama kacokan ba tare da an rage musu ba. Wa min auzarin ladina yudillunahum bighairi ilm, haka kuma za a sa su ɗaukar wani sashi na nauye-nauyen laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba.
Ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce ku saurara, haƙiƙa abin da za su ɗauka ya munana. Waɗannan ayoyi ci gaba ne da siyaƙin zancen da muka baro a baya, wanda ya yi magana a kan tauhidin Allah, tauhidinsa ta fuskar rububiyya da tauhidinsa ta fuskar al'asma'u was sifat da kuma tauhidinsa ta fuskar ilahiyya, wanda da shi ne muka tsaya a faɗin Allah ta'ala: ilahukum ilahun wahid فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. Allah ya ce su suna da girman kai akan karɓar tauhidin Allah su kaɗaita shi, sannan zukatansu suna ƙyamar a ce Allah ɗaya ne. To wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ɗaya daga cikin abin da ke nuna munin aikinsu shine suna ƙaryata Allah kuma suna walaƙanta ayoyin Allah, ta yadda wa idza qila lahum madha anzala rabbukum, idan aka ce da su wai me Ubangijinku ya saukar ne, ma'ana abin da kuka ji Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana karanta wannan, me za ku ce a kansa? Madha anzala rabbukum, kamar tambaya ce, dama mai tambayar ya tambaya ne domin ya ji wani irin wulakanci za a yi wa Alƙur'ani, kowane irin nuna ƙi za a yi wa Allah da ayoyinsa. Saboda dama Allah ya ce idan aka ce da su Ubangijinku ɗaya ne, to sai Allah ya ce qulubuhum munkira, zukatansu suna ƙin wannan zancen, wahum mustakbirun, kuma suna da girman kai akan ba za su karɓa ba. To an san suna da girman kan kuma an san sun ƙi, sai a tambaye su a ce me za ku ce akan Alƙur'ani? Idan suka zo ba da bayani akan Alƙur'ani sai su ce ai Alƙur'ani asatirul awwalin, maganganun nan da aka ce na Allah ne ba na Allah ba ne, tatsuniyoyi ne kawai na mutanen farko. Wannan ita ce siffar kafirai. Bi ma'ana wa idza qila li ha'ula'il munkirin al mustakbirin madha taquluna fi ma unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallama qalu ma hiya illa asatirul awwalin. Inda za a tambaye su su yi comment akan Qur'ani, to sai su ce ai tatsuniyoyi ne na mutanen baya. Asatir jam'i ne na al-ustura. Ustura kuma abin da ake nufi da shi shine al-qasasul batila wal akhbarul kadhiba allati ikhtara'aha an-nas wa tadawalatha wa tanawalatha alsinatuhum wa kutubuhum, bima'ana sataruha fi kutubihim fasarat asatir. Labarai irin wanda za a kirkira, kamar yadda dai ka san tatsuniya, ai tatsuniya labari ne da wani ya kirkira ya ƙaga, to sai mutane kuma sai wannan yayi wa wannan a majalisar hira da dandalin tatsuniya, sai wannan ya faɗa a yi dariya, wannan ya faɗa a ji tausayi, wannan ya faɗa a ji zafin rai, wannan ya faɗa a ji haushi. Wannan su ne asatir in dai ba da gaske suka faru ba. To idan aka tambayi kafirai akan Alƙur'ani, suna gani ba bambanci tsakaninsa da tatsuniya, tatsuniyar ma irin ta mutanen da ba irin ta yanzu ba. Ai gara tatsuniyar yanzu ta ɗan fi kama da waƙi'i, za ka ɗan fi iya kwatanta ta da wato abin da ke faruwa yanzu. Amma idan an ce na mutanen da ne, irin yayin wannan labaran ma ya ƙare, an daina yin wannan, ko ƙaryar ce ma irin ta mutanen da, ai an daina yayin irin ta. Shine asatirul awwalin. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Cha suke yi Alqur'ani labarai ne, amma tun da shi bai iya rubutu ba, Yana faɗa ne sai ana rubuta masa. To wannan shine abin da kafirai ke cewa dangane da Alƙur'ani. Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba'ukum wa qalu ma hadha illa ifkun muftara. Ƙarya wanda aka ƙirƙira shine asatirul awwalin ɗin. Idan aka karanta musu Alƙur'ani, wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. Ƙarya ce irin ta da, tsohuwar ƙarya ce. Wannan wulaƙancin yayi yawa, tozarcin yayi yawa wa Alƙur'ani, a ce da shi ifkun qadim, a ce ifkun muftara, a ce kuma asatirul awwalin. Su ne irin kalmomin da suke faɗa wa Alƙur'ani. Shine wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. To sai Allah ce li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Wannan lamun din na li yahmilu awzarahum ana kiranta lamul aqiba, wato lamun ɗin da take nuna me za a yi a nan gaba. Ita ce kwatankwacin faɗin Allah ta'ala, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Sun ɗauka wa kansu abin da daga baya zai zamo musu abokin gaba kuma ya zama musu wanda zai cusa musu baƙin ciki da aka tsinci Annabi Musa. Waɗansu suka ce lamun ɗin nan lamu kai ce, bi ma'ana lamu ta'lil. Ma'anarta, qaddara Allahu azza wa jalla li ha'ula'il kuffar an yasifu al-Qur'ana bi asatiril awwalin liyahmilu awzarahum. Abin da yasa Allah ya maida kafirai suka zama yadda suka zaman nan, har suka zama munin kafircinsu yayi yawan da har suna zagin Qur'ani, Allah ya musu haka ne saboda yana so su ɗauki laifin a cike. Idan sun yi kafirci amma ba su zagi Alƙur'ani ba, ai ta yiwu azabar da za a musu ba ta kai ta irin wanda ya zagi Alƙur'ani ba. To sai Allah ya ƙaddara musu kafircin su ci sosai. Shine sai Allah ya sanya musu, idza qila lahum madha anzala rabbukum, ba za su yi shiru su ce sun yi kafirci kawai ba, ba za su ce sun ji sami'na wa asaina, mun ji mun ki ba, a'a, sai su zagi Qur'anin su ce asatirul awwalin. Sai Allah ya ce Allah ya kaddara musu haka ne li yahmilu awzarahum kamila, saboda su cika laifin su ta yadda in sun zo ɗauka za su ɗauka gaba ɗaya, ba abin da za su rage. Domin inda ba su faɗi irin waɗannan maganganun ba, ta yiwu ba gaba ɗaya laifuka za su tara ba. Waɗansu suka ce lamul amr ce littahdid, kamar Allah ne yake umurtar su ya ce to ku ɗauki laifuffukan ku gaba ɗaya, ko su ɗauki laifuffukan su gaba ɗaya, amma dai wanda ya fi kusa shine ta zama lamul aqiba ce, bi ma'ana litakuna aqibatu amrihim an yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Ƙarshen al'amarin ga yadda zai faru shine za su kwashi laifuffukan su gaba ɗaya. Da Allah ya ce kamila, bi ma'ana tammatan ghaira manqus, za su ɗauki laifuffukan su gaba ɗaya, ba za a rage musu komi ba. Ma'anar wannan shine yahmiluna athamahum kamilatan la yughfaru minha shay, ba za a gafarta musu komi cikin laifuffukansu ba, duk laifin da suka yi za su ɗauka gaba ɗaya. Shine liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, kamar yadda Allah ce wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghaira manqus, za mu cika musu kasonsu, ba za a rage musu komi ba. To shine ma'anan kamilatan yawmal qiyama. Wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, sa'annan kuma za su ɗauki wani ɓangare na laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba. Laifuffukan da su suka aikata za su kwashe gaba ɗaya kamila, amma laifuffukan waɗansu kuma ba gaba ɗaya za su kwashe ba, za su kwashe ne gwargwadon ƙadara ma adalluhum.
To yahmiluna min awzarihim ala qadari ma adallu, za su kwashi laifuka gwargwadon da suka batar da waɗansu. Idan suka batar da waɗansu, to za su ɗauki laifinsu su nasu na ɓatar, sannan za su kwashi wani ɓangare na laifin waɗancan, saboda su suka sa waɗancan ɗin suka yi laifin. To amma ba duka laifin waɗancan za su kwashe ba, za su rage ma waɗancan nasu na kansu, su kuma sai a ɗiba musu gwargwadon da suka ɓatar da waɗancan. Shi yasa sai aka ce wa min auzarin ladina yudillunahum, wannan min ɗin tab'idiyya ce. Laifin su gaba ɗaya za su kwashe, za su kuma kwashe wani ɓangare na laifukan waɗancan. Saboda kafiran suna izgili suna cewa kar ku yi imani, mu in mun je ranar kiyama wal nahmil khatayakum, mu za mu kwashe laifukan ku. Allah ce ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah ce ƙarya suke, ba za su kwashe ba, ba za su ɗauka musu laifuffukan su wai ya zama su waɗancan an bar su ba za a musu azaba ba. A'a, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, za su kwashi laifuffukan su su da suka aikata, za su kwashi wani ɓangare na laifuffukan waɗancan, amma ba za su kwashe na waɗancan gaba ɗaya sai a ce waɗancan ku ku je an kwashe laifinku ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka ce wala yahmilunna athqalahum, wannan duka laifinsu za su kwashe, wa athqalan ma'a athqal, da kuma wani ɓangare na laifuffukan waɗancan. Don haka ba za su kwashe gaba ɗaya laifuffukan waɗancan sai waɗancan su tafi free ba, a'a, za su kwashi nasu, za su kwashi wani ɓangare. To shine ma'anan wa athqalan ma'a athqalihim, za su kwashi kuma wani ɓangare na laifuffukan waɗanda alladhina yudillunahum bighairi ilm, waɗanda suke ɓatar da su ba tare da ilimi ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man da'a ila huda falahu mithlu ajri man amila bihi, ko falahu mithlu ajri man tabi'ahu. Duk wanda ya aikata, duk wanda ya kira zuwa ga wani abu na shiriya, hanyar Allah, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana da ladarsa, kuma za a bashi kwatankwacin ladan man tabi'ahu, duk wanda ya bi shi, komin yawan abinda, komin yawan mutanen da suka bi shi akan wannan shiriyar, za a bashi nasa ladar, kuma za a bashi wani ɓangare na ladan wanda ya aikata abin da ya shiryar da shi a kai. Wa man da'a ila dalala, duk wanda ya kira zuwa ga bata, shi kuma fa'alaihi wizruhu ko fa'alaihi ismuhu, za a tsora masa laifinsa shi haka, sannan kuma za a tsora masa mithlu athami man tabi'ahu, gwargwadon laifuffukan duk waɗanda suka bi shi akan wannan laifin. Yace la yunqasu min ujurihim shay, ko kuma la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, sannan kuma la yanqusu zalika min athamihim shay'an. Ɗiba wanda aka yi musu ba zai rage ma waɗancan nasu ba. Da aka san musu ladar waɗancan, ba wai an rage na waɗancan ba ne. Da aka ɗora musu laifin waɗancan, ba an rage laifin waɗancan ba ne. A'a, sai an rubuta ma wancan laifinsa kaso kaza ne, to sai a ce shi ma ku ɗiba masa irin wannan kason nasa, saboda shi ya ɓatar da wancan. Idan kuma shiriya ce, idan ka yi aiki da ka ji wani hadisi ko ta sunna wani ya karantar da kai, sai ka ji ta, sai ka yi aiki da ita ta hanyar bin Allah da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a baka ladan ka cikakke. Sannan wanda ya koya maka, malaminka, wanda ya maka da'awa, mai wa'azinka, to shi kuma za a dubi irin wannan package ɗin, shi ma sai a sake yi masa nasa daban ba tare da an rage naka ba. To wannan shine ma'anar wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, ko li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, da kuma wani ɓangare na laifuffukan waɗanda suke batar da su ba tare da ilimi ba.
Da ya ce yudillunahum bighairi ilm, suna batar da su ba tare da ilimi ba. Su waye ba su da ilimin? Su masu batarwar ko waɗanda aka batar ɗin? Duka biyu malamai sun fassara. Suka ce bighairi ko idlaluhum bighairi ilm zai iya zama muta'alliqun ne bidamiril mustatir fi qawlihi yudilluna, su waɗanda suke ɓatarwar, wanda shine fa'il ɗin cikin yudilluna, su ne suke yi ba tare da ilimi ba, bi ma'ana akan jahilci da ƙarya da bid'a da ƙirƙirarriyar basira a cikin addini, sai su rinka ɗora mutane akan wani abu ba tare da Allah ne ya ce ko annabinsa ne ya ce ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai su ce hadha min indillah, wannan daga wurin Allah ne, sai a ɗauka haka ne. Wannan ai ƙarya ce kuma rashin ilimi ne. Duk abin da ba Allah ne ya ce ba ai jahilci ne. Duk abin da ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, in dai ƙirƙira aka yi musu, jahilci ne. Da kuma wanda shi dama bai da sanin kwata-kwata ma, amma yayi magana a madadin addini. To irin waɗannan su ne suke batar da mutane bi ghairi ilm. Ko kuma ya zama bi ghairi ilm ɗin a cikin wannan damirin zahir ne na hum ɗin, yudilluna hum, wannan damirin alwaqi'u fi mahalli nasbil maf'ul, su waɗanda ake ɓatar ne sai ake ɓatar da su ba tare da sun ji ilimi ba. Wannan ayar tana nufin wanda ya ɓatar da mutane ba tare da ilimi ba zai kwashi laifuffukansa a ranar kiyama. Wanda ya bari aka ɓatar da shi ba tare da ya yi binciken wannan abin ilimi ne ko jahilci ba ne, shi ma sai ya kwashi laifuffukansa a ranar kiyama, wanda shi ya fi haɗari. Kar ka ɗauka dukkan mutane da suke taƙalidi ba tare da dalili ba, waɗanda suka shiga harkar bidi'o'i da shirkoki saboda sun ji malamansu sun faɗa, amma ba tare da sun yi ƙoƙarin aunawa tsakaninsu da waɗansu su ji menene gaskiya ba, kawai shi tunda malam wane ya ce magana ta ƙare, ba ruwansa da binciken wanne ne gaskiya, wanne ne akan ilimi, wanne ne akan jahilci, sai suka bi su akan jahilci. To su ma liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Ina fata ana fahimta. Don haka rashin ilimin ya faru akan masu ɓatarwar, ya faru akan waɗanda aka ɓatar ɗin. Don haka rashin ilimi ba uzuri ba ne a wurin kowa. Kamar yadda ba a bayar da uzuri ga mai karantarwa ya karantar ba tare da yayi ilimi ba, haka ba a bayar da uzuri ga mai sauraron karatu ya ji karatu na jahilci, domin kowa Allah ya bashi basirar da zai iya gane wannan karatu ne ko wannan shiririta ce. Amma ɗan adam idan shiririta ta yi daidai da son ransa, sai ya mai da ita karatu, duk da ya san ba karatu ba ne. To in dai ya gane hakan ya bi shi kuma bi ghairi ilm, to ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce tir da abin da za su ɗauka na nauye-nauyen laifuffukansu. Ina fata an fahimci wannan. Me Allah ya ce a gaba?
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم، فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Na'am.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟
Na'am.
قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa waɗanda suka gabace su sun yi makirci. Fa'atallahu bunyanahum min alqawa'id.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kai musu hari a cikin ginin da suke ciki, sai ta hanyar tumɓuke musu harsashin ginin. Wa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim, sannan rufin ginin kuma ya rubto musu a kansu. Wa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al-azabu min haythu la yash'urun, sai kuma azaba ta zo musu ta inda ba sa zato. Thumma yawmal qiyamati yukhzihim, sa'annan a ranar kiyama kuma Allah zai wulaƙanta su, Allah zai kunyata su, Allah zai tozarta su. Wa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim, har Allah zai ce da su, ina abokan tarayyan nan nawa waɗanda kuka haɗa ni da su a cikin bauta, kuma waɗanda saboda su kuka saɓa mu, saboda su kuke jayayya da ni. Qala alladhina utul ilm, sai waɗanda suke da ilimi, wanda aka ba wa ilimi, sai su amsa wa Ubangiji su ce, innal khizyal yawma wasu'a alal kafirin, haƙiƙa abun kunya a yau kan da kuma mummunar makoma ta tabbata akan kafirai. Waɗannan ayoyi, kamar yadda Ibnu Kathir da waɗansu malamai suka ce, kamar rarrashin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da Alƙur'ani ya karanta, an ce asatirul awwalin, sai Allah ya nuna masa cewa zai musu azaba a ranar kiyama, saboda ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. To a nan duniya fa, shin akwai abin da Allah zai musu da zai dan nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a nan duniya ma za a kunyata su a gabansa, ta yadda zai dan samu sauƙi, ba za a ce zancen sai an je kiyama kaɗai ba? Idan zai samu wani taimako daga wurin Allah tun a nan duniya, na farko zai sanyaya masa rai akan abin da suke masa. Na biyu, zai taimaki mabiyansa su ƙara ƙarfafa cewa wannan abin gaskiya ne. Na uku, zai ja kunnen saura da suka yi irin haka, sauran da suke ‘yan kallo kar su yi irin wannan. To shine Allah ya rarrashe shi, sai ya ce mishi, wannan abin da kaga ana makan, an yi irin haka a baya, amma bari ka ji yadda suka kare da Allah. Shine qad makara alladhina min qablihim, haƙiƙa waɗanda suka gabaci waɗannan kafiran su ma sun yi irin nasu makircin, makircin zagin ayoyin Allah, makircin butulci wa ni'imomin Allah, makircin tozarci da wulaƙanta annabawan Allah, makircin neman taɓa lafiya ta annabawan, makircin ƙoƙarin tare saƙon Allah da kuma bisa shi haskensa. Duk makircin da kasan za a iya yi, qad makara alladhina min qablihim, ba su ne farau ba, waɗanda suka gabace su ma sun yi. Amma bari ka ji yadda Allah ya musu. Shine ce fa atallahu bunyanahum min alqawaid, sai Allah madaukakin sarki ya zo wa gine-ginensu ta hanyar tushen gine-ginen. Ma'anarsa shine Allah da ya tashi ka musu hari, sai ya ka musu hari ta sama da ƙasa. Harin da ya ka musu ta ƙasa shine atallahu bunyanahum min alqawaid, tun daga harsashin ginin, tun daga tushen ginin, tun daga foundation ɗin da aka yi wa ginin da suke ciki, sai Allah ya tumɓuke shi daga ƙasa. Shine ma'anan fa atallahu bunyanahum min alqawaid. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai musu hari daga ƙarƙashin ƙasa. Daga sama kuma fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim, sai Allah ya sa saman rufin sai ya faɗo musu a kansu, ƙasa kuma aka jijjiga ta. Kaga azaba ta ƙasa, azaba ta sama. Wa atahumul azabu min haythu la yash'urun, gefe da gefe kuma sai azaba ta zo ta inda ba sa zato. Ta ina za a gudu kenan? Ta ƙasa, ta ƙasa atallahu bunyanahum min alqawaid, ta sama kharra alaihim as-saqfu min fawqihim, ta gefe da gefe kuma ta kowace nahiya atahumul azabu min haythu la yash'urun. Haka kar ka ɗauka sai an ji lahira kaɗai za a yi, a nan duniyar ma za a iya yi, amma sai lokacin da Allah yake so ne. Fa imma nadhhabanna bika fa inna minhum muntaqimun. In mun ga dama za mu iya ce kai ka tafi, sai bayan ranka kafin a yi.
Amma sai na rama. Shine fa Allah ya ce sai mun ɗauki fansa a kansu. Aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum, in mun ga dama alkawarin mu yi tun kana da rai ka gani. Allah ya ce zan iya, ko in yi kana gani, ko in bari sai bayan ka, amma sai na yi, saboda a baya ma na yi. Shine ma'anar fa'atallahu bunyanahum min alqawaid. Alqawaid shine al'ususu allati yubna alaiha albunyan, wanda ake tona foundation da ka sani ɗin nan. Duk wani foundation da za a yi, ai ba yanda, duk wani gini da za a yi, ba yanda za a yi kawai a zo a dora shi haka, sai an sa yayi ƙarfi ta yanda za a, in na katako ne sai an tona a cikin ƙasa an kafa, in ƙarfe ne, in wace ce sai an shigar, in siminti ne ko ƙasa sai an sa a ciki. To shine ma'anar alqawaid. Kowane gida da irin haka ake yin sa, kowane gini. Sannan abu na biyu da yake riƙe gini shine sama. Don haka a ƙasa a yi amfani da ƙasa, a sama a yi amfani da sama. To sai Allah ya ce duka biyun yana iya ruguza su. Shine fa'atallahu bunyanahum min alqawaid, bimana iktala'aha Allahu azza wa jalla min asasiha. Allah ya tumɓuke ta tun daga tushe. Fa kharra alaihim saqaf, sai rufin saman kuma, bimana saqata alaihim saqaful bunyan, sai ya zama rufin ginin shi kuma sai ya faɗo a kansu. Sannan wa atahumul azabu min haythu la yash'urun, azabar Allah sai ta zo musu ta inda ba su sani ba. Wato idan Allah Maɗaukakin sarki ya tashi kama mutum, ɗaya daga cikin hanyoyi na intiƙami da Allah ke wa ɗan adam don Allah ya nuna ɗan adam bai isa ba, shine Allah sai ya ma mutum azaba da abin da shi da kansa yake riƙe da abin ko ya gina abin. Da Allah ya tashi, ai bai ce ya aiko mala'iku suka musu tsumagiya ba. Allah bai ce ya turo da kwaran kwatsa ta zuba a kansu ba. Bunyanahum, ginin na waye? Nasu ne. Waye yi? Su suka yi. Waye tona foundation ɗin? Waye rufin? To shine Allah sai ya ce ginin da su suka gina, da shi Allah ya musu azaba. Dan adam yana hannun Allah ne. In Allah ya ga dama, abin da yake hannunka na makamin da zaka yaƙi addini da shi, Allah zai yaƙe ka. Wani lokaci mutum zai ga babbar gadararsa da ta sa zai saba wa Allah ko ya yi faɗa da addini shine an kana za malin wa banin, yana da kuɗi, yana da ‘'ya'ya yadda za su tsaya masa. To shine Allah ya ce fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kada ka ji mamakin ko wani abu ya burge ka na yawan dukiyarsu da yawan 'ya'yansu, wanda da su suke gadara har su ce za su yi fama, su ce za su yi fito na fito da Allah da addininsa. Sala ce Allah idan ya nufa to zai musu azaba da dukiyar da 'ya'yan, sai sa 'ya'yan ne sanadiyar halakarsu, dukiyar kuma da ita Allah zai kashe su. Idan Allah ya ga dama ka saba masa, sai sa ka sai private jet, a cikin jirgin zai kama ka. Idan Allah ya ga dama ka saba masa, ai za ka hau mota, kai ka sai motar, a cikin motar Allah zai kama ka. Idan Allah ya ga dama ka yi kuɗi, ai za ka yi gida, a cikin gidan fa'atallahu bunyanahum min alqawaid. Haka ɗan adam ba zai taɓa iya guduwa wa Allah ba, ba kuma zai taɓa iya tsere wa Allah ba. To wannan Allah yana kwantar da zuciyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama cewa kar ka ɗauka abin da ake yi Allah baya ji ne. Allah yana jin abin da suke gaya maka. Qad na'lamu innahu la yahzunka alladhi yaqulun. Muna sane da abin da suke faɗa yana bakanta maka rai, amma ka yi haƙuri. Idan Allah ya ga dama zai iya yi musu abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Idan ya ga dama kuma sai ya jinkirta saboda su bayinsa ne. Wannan shine ma'anar fa'atallahu bunyanahum min alqawa'id fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim.
Sannan da Allah ya ce wa atahumul azabu min haythu la yash'urun, azaba sai ta zo musu ta inda ba sa zato. Idan Allah zai yi mutum azaba, Allah ba zai taɓa sa mutum ya gane ta ina za a yi ba, ballantana mutum ya tuba. Sai mutum ya kai daidai inda ko ya tuba ba za a karɓa ba, kafin ya gane ashe azaba ce. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. In dai har azabar ta riga ta zo, to ko sun tuba ba za a karɓa ba, ko sun yi imani ba za a karɓa ba. To idan Allah ya yi nufin sai ya batar da mutum, zai toshe zuciyar. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka annama yas'adu fi sama. Wanda Allah yake so sai toshe zuciyar, ba yadda zai karɓi imani. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawul azab al-alim. Sai sun ga azaba kafin su ce za su yi imani, ko sun yi imani a lokacin ko bai da amfani. To shine ma'anar fa'atahumul azabu min haythu la yash'urun. Sai azaba ta zo musu ta inda ba sa tsammani. Da suka ga azabar ne kuma fanakkabu fil biladi hal min mahis, sai su ta gudu a cikin gari suna ta neman inda za su ɓuya. A ina, ba za a ɓuya ba yau, sannan kuma ko an tuba ba za a karɓa ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabl an ya'tiyakumul azab. Ku yi tun kafin azabar ta zo, domin idan azabar ta zo za ta zo ne min haythu la yash'urun, kuma a lokacin lam yaku yanfa'uhum imanuhum. Haka Allah madaukakin sarki yake wa duk waɗanda ya kama su a baya. Allah madaukakin sarki ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce wa makaru makaran kubbara, komin girman makircin da aka yi. Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Ko da makircin da za a yi ya kai yadda dutse ma sai ya rinka jijjiga yana tashi daga inda yake, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da makircin a kansu. Shine ma'anan qad makara alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawaid. Duk makircin da ɗan adam zai yi a hannun Allah yake. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kana naka, Allah yana nasa, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Kai Allah ya san naka, kai kuma baka san na Allah ba. Shine min haythu la yash'urun. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa waɗanda suka kawo hari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin Ahzab, sai Allah madaukakin sarki ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Sai Allah ya ce wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim. Wannan wata irin azaba ce. Kai da kanka ka gina gida, sai kuma ka zo kana rusa gidan da kanka. Sannan muminai kuma su ma su zo suna taya ka rusawa. Shine ma'anan kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn. Mu muminai in dai a game da ku kafirai ne, ba ma yin asara ko ɗaya. Ko dai mu yaƙi ne fa yaqtuluna wa yuqtalun, ko mu kashe ko ku kashe mu, duka biyu riba ce. Shine ihdal husnayn. Idan muka kashe ku, mun kashe banza, mu ko mun yi riba, kuma Allah ya ɗaukaka kalmarsa. Idan kuka kashe mu, kun yi asara, mu kuma mun yi riba. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Haka babu asara a ga mumini. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adabin min indihi aw bi aidina. Min indihi shine fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim. Allah zai iya muku da kansa, aw bi aidina, ko ya aiko mu mumuyi. Kowane ɗaya daga cikinsa kuma nasara ce ga muminai. Haka Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk waɗanda za su zo gaba bayansa cikin mabiyansa da waɗanda za su bi tafarkinsa na da'awa, kada su yi baƙin ciki da abin da za su ga ana shirya musu na makirce-makirce. Kutun gwila ce, makirci ne na maganganun baki, na ayyuka na fili, duk abin da za a yi Ka dogara ga Allah. Allah maɗaukakin sarki yana gani, kuma nasara a hannunsa take, kuma ya yi alkawari: inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Na yi alkawari zan taimaki manzannina da waɗanda suka yi imani a nan da can. Haka baka da asara a kowane guda ɗaya. Taimakon Allah gare ka ta yiwu ya baka nasara ne ka hau kansu, ta yiwu kuma ya kashe ka ne saboda ka samu aljanna. Kai duk taimakon ka aka yi. In baka mutu yanzu a wurin yaƙi ba, za ka mutu yanzu a gida. Za ka gara ma ka mutu a wurin yaƙin. Duk ranar da kaga ka mutu, qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. In kaga ka mutu a wurin yaƙi, dama a yau din zaka mutu. In ba baka zo yaƙin ba ma, zaka mutu a asibiti an ɗora maka jini. Ba gara ka bar jinin ya zuba, ka tashi a ranar kiyama allaunu launu dam wa rihu rihul misk. Baka wannan duka nasara ce ga muminai. Shi yasa Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma muminai, yana rarrashin su kada su ji damuwa, kar su ɗaga hankalinsu akan makirce makircen da ake musu. Duk abin da kaga an yi na makirci, an taɓa yin irinsa a baya, amma ga abin da Allah ya musu shine fa'ata wa atahumul azabu min haythu la yash'urun. Thumma yawm al-qiyamah yukhzihim wa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim. Allah ya ce sai kuma a ranar kiyama, thumma yawmal qiyamati yukhzihim, Allah zai kunyata su, bi ma'ana yafdahuhum wa yudhilluhum wa yuhinuhum. Allah zai musu wulakanci da tozarci. Wa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim. Daga cikin tozarci da wulakancin da Allah zai wa kafirai, sai ya kira su a gaban mutane, sai ce ina abokan shirkan nawa, ina abokan tarayyar da kuka haɗa ni da su? Su kuma fa waɗanda suka riƙe su a madadin, a matsayin abubuwan bautan, idan ma duwatsu ne, idan ma itatuwa ne, idan ma mutane ne, idan ma wace ce duka, innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da su tare za ku shiga wuta. To ta yaya za su yi su kira su, su yadda su zo? Ba su yadda ba. Shi yasa inda za a ce musu su yi musu magana, za su ce haula alladhina kunna nad'u min dunik, ya Allah ga su can. Fa alqaw salama, fa sai su din sai su ce ya Ubangiji, a'a, mu ba mu yadda ba, mu ba mu abin nan. Allah madaukakin sarki ce wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka. Za su ce a mu Allah ba mu ba mu suka bauta, bal kanu ya'buduna al-jin, ma aljannu suka bautawa. Aljannu ma su ce ba mu yadda ba, a zo kan mala'iku su ce ba su yadda ba. Ƙarshe dai sai su tashi a tutar babu. Sai Allah ce ku nemo su. In ba su nemo su ba kuma, to ku ai ga ku nan yau ku za a kama. Shine ma'anar thumma yawmal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim. Tushaquna ita ce kira'ar jumhur, amma Nafi yana karanta tushaquni fihim. Wannan saɓawa, almashaqqa din shine almukhalafatu wal mujadalatu wal mu'ada, shine yin gaba da wani da kuma ku raba gari, ka ce shi ya koma can, kai ka koma can. To Allah ya ce waɗanda kuka raba gari da ni saboda su, waɗanda kuke jayayya da ni saboda su, waɗanda kuka yi saɓani da ni, kuka ce ku kun bi layin su kun rabu da ni, ina suke? Dama kuma kafirai in dai ba su bi Allah ba, to fa za su bi wani Allah, don ba yanda za ka yi ka zauna ka ce baka bi wani ba. An gane ko? Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In dai ba su bi ka ba, to fa za su saba kuma su bi wata hanyar ta daban. To shine za a tambaye su ina abokan tarayyar da kuka rinka saba mu, shine tushaquni fihim. Amma tushaquna fihim, waɗanda kuka rinka saɓani da juna a kansu, ko kuka rinka saba, ko kuka saba saboda su, shine kun saba wa hanyata, kun saba wa tafarki na, kun bar tafarkin annabawa na saboda su waɗannan abin da kuke shirka da su. Duk wanda ya riƙi wani koma bayan Allah, ko da daga cikin wani ƙatti ne a cikin mutane a yanzu, Ai ya bar Allah ne yasa ya riƙe wancan. Kuma duk wa'azin da ake masa akan fa ya riƙe Allah ne kaɗai, ba wanda wani ke masa wa'azi ya ce a in ya bar wancan din ya bi ka ko ya zauna haka kawai. A'a, zai ce ka bi Allah ne, zai ce ka riƙe Allah shi kaɗai. In kana da damuwa ka roƙi Allah, in kana cikin daɗi ka kira Allah, in kana cikin, sai ya ce a'a, Allah kaɗai zai iya kiran wani zai iya. To shine Allah zai ce musu aina shuraka'i allazina kuntum, waɗanda kuka yi saɓani saboda su ɗin nan ina suke? Fa alqaw salama ma kunna na'malu min su. Wa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim? Qala alladhina utul ilma, sai waɗanda suke da ilimi, shine annabawa da mabiyansu, su ne waɗanda suka yi rayuwa akan ilimi da basira da bautar Allah akan fahimta. Sai su ce Ubangiji, innal khizyal yawma wasu'a alal kafirin, lallai yau kam mun tabbatar da yadda muka ga tozarci da mummunar makoma yadda ta tabbata akan kafirai. Yau kan gashi muna gani da idonmu. Ai duk a duniya suna ta yi, Allah yana ce za ku ga yadda zan yi da su, za ku ga yadda aka ku ganin ba tukunna. A nan duniya fa'atallahu bunyanahum min alqawaid, Allah ya musu kun gani. Sannan an je a lahira ma za ku gani, har ku da kanku za ku shaida, har ku riƙa cewa innal khizyal yawma wasu'a alal kafirin. Hakika mun gani ya tabbata cewa ashe tozarci da mummunan makoma ta tabbata ga kafirai. Saboda tozarci na tashin kiyama shine mafi girman tozarci da ɗan adam ya taɓa gani. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Duk wanda Allah ka sa shi a wuta, wannan ka gama tozarta shi. Shi yasa addu'ar mu'minai, wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kar ka tozarta mu a ranar kiyama, Allah kar ka kunyata mu a ranar kiyama, shine addu'ar mu'minai. To amma kafirai kan innal khizyal yau, haƙiƙa tozarci a yau zai tabbata akan kafirai, wasu da kuma kowane abu mummuna. Asu ba faɗi wani irin asu ba ne, su'ul azab da su'ul hisab da su'ud dar duk ya tabbata a kansu. Ula'ika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar, ula'ika lahum su'ul hisab wa ula'ika lahum su'ul hisab wa ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad, ula'ika alladhina lahum su'ul azab wa hum fil akhirati humul akhsarun. Haka su'u kowane iri ya tabbata a kansu. Shine innal khizya al yawma wasu'a 'ala al kafirin. Ƙarasa ayoyin nan, alladhina tatawaffahumul mala'ika.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Na'am.
فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Na'am.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha alladhina tatawaffahumul mala'ika, su ne waɗanda mala'iku za su ɗauki rayukansu, zalimi anfusihim, alhali suna zaluntar kawunansu da kafirci. Fa alqaw salama ma kunna na'malu min su, sai kaga sun miƙa wuya lokaci ɗaya, suna ba da uzuri, suna cewa ai mu ba mu kasance muna aikata wani laifi ba. Bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Allah ya ce a'a, ƙarya kuke yi, Allah ya san abin da kuke aikata, kun yi laifi kam. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim fa alqaw salama ma kunna na'malu min su bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Don haka ku shiga ƙofofin jahannama kawai, kuma idan kun shiga ba fita, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikinta. Falabi'sa mathwal mutakabbirin, to tir da makomar masu girman kai. Allah ce siffofin waɗancan kafiran waɗanda Allah ya ce innal khizyal yawma wasu'a alal kafirin, Waɗanda za su ga tozarci da mummunan makoma su ne waɗanda alladina tatawaffahum mala'ikatu zalimi anfusihim, su ne waɗanda har mala'iku suka zo ɗaukar rayukansu ma suna cikin laifi. Inda mala'ikun za su zo ɗaukar rayukansu bayan sun tuba, da al'amari su zai zo da sauƙi, amma sun ci gaba da kafircin. Innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Innal ladina kafaru thumma matu wa hum kuffar falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bi. In dai suka kafirta kuma suka mutu suna kafirci, to Allah ba zai karɓa musu komai ba. Shine ma'anar allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim fa alqaw salam, bi ma'ana fa azharu istislam. A lokaci ɗaya zaga sun bayyana miƙa wuya, ko kuma fastaslamu lillah hina idin, a lokacin ne za su ce za su miƙa wuya wa Allah, za su ce yanzu za mu yi imani. A'a, ba'da an tawaffatkumul mala'ikatu zalimi anfusikum, bayan mala'iku sun zo kuna cikin, sun same ku a cikin laifin, kuma yanzu ne za ku tuba, Allah ba zai karɓa ba. Shine fa alqawu salama ma kunna na'malu min su, har suna ba da uzuri, suna cewa ya Allah ba mu yi laifin komai ba. Ba kasan dan adam in ya tashi neman mafita yayi ƙarya, yayi waye, har ya je zagi kansa ma. Shi yasa irin ƙaryar da kaga maƙaryaci ke yi a nan duniya, haka fa zai je kiyama ma ya je yana neman zai wa Allah ƙarya. Ɗan adam saboda tsabar tsageranci, har a gaban Allah sai ya nemi ya masa ƙarya. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Munafikai in sun je gaban Allah, a gaban Allah ma sai su rantse masa su ce so ba su yi laifin komai ba. Qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Yau jiyan da suke ƙarya akan kawunansu, ka dube su mutanen nan a yanzu kana ganin ya suke, amma an je lahira rantsuwa za su yi ta su ba su yi laifin komai ba, su kawai ana zuwa ɗora musu ne. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki in aka je ranar kiyama ba zai zo yana ce maka kayi laifin kaza ba. A'a, waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Akwai mai rakoka, akwai kuma mai ba da shaida a kanka. Sannan sai mutum ya gama zaƙin bakinsa ya ce ma kunna na'malu min su, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, rabbana ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati, ya Allah kuskure aka samu, matsala ce kaza kaza. Can sai Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, sai Allah ya toshe bakin. Wa tukallimuna aydihim, sai hannu ya fara ce ɗazu baki ya ce ba a yi ba, amma ni shaida ne saboda da ni aka yi, ni ne na kama, ni na karya, ni na taɓa, ni na ɗiba, ni na yi kaza, ni na daka, ni na harba, ni na sara, duk abin da ya sai ya faɗa. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun, kafa ma sai ta amsa, ni ma an je da ni wuri kaza, an je ni shaida ne. Shi yasa Allah ya ce sai sun zo gaban Allah, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, bakinsu da kafafunsu da idonsu da dukkan sai su riƙa ba da shaida, har su rinka cewa lima shahidtum alaina, kai da muke tare, kai ne a jikina, yau kai ne zaka ba da shaida a kaina. Qalu antaqana Allah, yau ba ranar ƙarya bace, ni ma yau Allah ban dama na yi magana, ai dama ba na so a je kake zuwa da ni, ina so in ce ba za a je da ni ba, amma ba a bani damar yin magana ba, don haka yau an bani dama. Shikenan, wannan shine ma'anar yukhzi, shine tozartawar. Mutum ya zo ya gama ƙaryarsa a gaban Allah, sai kuma fatar jikinsa ta ce ƙarya yake yi. Akwai wanda zai ba da shaida a kanka sama da jikinka? Idonsa ya ba da shaida, bakinsa ya ba da shaida, komai na jikinsa ya ba da shaida. Shine fa alqaw salama ma kunna na'malu min su, bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Allah ya ce Allah ya san abin da kuke yi, kuma gashi yanzu ya tabbata. To sai sun ga haka ne kuma sai su fara to Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ce a yanzu fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, kawai ku shiga jahannama, kuma idan kun shiga ba fitowa, za ku shiga ku zauna ne a ciki labithina fiha ahqaba, za ku zauna ne a ciki khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira, za ku zauna ne a ciki ta yanda kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, za ku zauna ne a ciki ta yanda la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunzarun, za ku zauna ne a ciki kuma walahum azabun muhin, banda wutar akwai kuma wulakanci Allah ka tsare mu. Allah ce falabi'sa maswal mutakabbirin. Allah ce tir da makomar masu girman kai. Suwa masu girman kan? Su da wanda aka ɗauko bayani a kansu tun da. Ilahukum ilahun wahid falladina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Girman kansu ne ja musu duk suka yi ta yin wannan. Shine aka zo ƙarshen labarin abin da Allah ya faɗa a nan akan masu girman kai. Falabi'sa maswal mutakabbirin, tir da makomar masu girman kai. Allah ka raba mu da girman kai akan addini. Waɗannan ayoyi da muka karanta akwai fa'idoji da yawa, mun yi ta tsallake su saboda rashin lokaci, amma mai muhimmanci a nan da ba za mu tsallaka ba sai mun faɗa shine tun a farko, wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Idan aka ce da su mai ubangijin ku ya saukar, sai su ce tatsuniyar mutanen farko. Ku kun ɗauka akan Alƙur'ani ne kaɗai? Ku kun ɗauka akan ka ce Alƙur'ani tatsuniya ne kaɗai ka shiga nan? A'a, ko hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kace tatsuniya, ka shiga cikin wannan. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce idan aka ce da su me aka saukar muku, me ubangijinku ya saukar? Wa ya saukar da Alƙur'ani? Wa ya saukar da hadisi? Allah ne ya saukar da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya faɗa. Allah maɗaukakin sarki shi ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam ta'lam. Wa 'allamaka ma lam ta'lam daban, amma anzalallahu alaikal kitaba da atafin wal hikmata. In ka ce ba hadisi ba, menene wal hikmatan? Rigar tsawa ce? Allah ya saukar maka da littafi wal hikmata. Menene al hikmatan? Ba shine hikimar yin bayani ba? Menene bayanin? Shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, don kai wa mutane bayani. Bayanin kuma shine na hikima, saboda ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati. Manzon Allah sai ya yi aiki da wannan ayar ko bai yi ba? Yayi udu ila sabili rabbika bil hikmati. To wannan al hikmati wa ya saukar? Wa anzalallahu alayka al kitaba wal hikmata. Allah ya saukar maka da Alqur'ani kuma shi ya saukar maka da hadisi. Shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, to shi baya faɗar son ransa. Kuma Allah ya ce wa ma yantiqu, annutqu kuma shine yin magana. Baka isa ka ce in huwa illa wahyu yuha yana nufin Alqur'ani ne kadai ba, saboda ka tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam yantiqu bil Qur'an wa yantiqu bi ghairi al Qur'an. Baka isa ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bebe ne, in ya zo karatun Qur'ani ne kadai sai ya iya magana, amma sauran magana baya cewa komi ba. Ka san yana magana, wannan maganar ita ce yantiqu. To shi duk maganarsa hadisi ne, duk maganarsa ba tatsuniya, ba maganar da za a ce a ɗauki wannan a bar wancan. Wannan maganar da yake yin ita ce hadisin. Shine wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmata. Sannan Allah maɗaukakin sarki ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikmati ya'izukum bih wattaqullaha wa alamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Allah ce ku tuna da ni'imar Allah akan ku da Allah ya saukar muku da Alƙur'ani da hadisi. Saboda inda ba don ni'imar Allah a gare ku ba, da Allah ya saukar muku da Alƙur'ani sai ya bar ku da shi kaɗai, ku taka makame, ba za ku iya ba. Sai Allah ya saukar muku da alhikima ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda muku fashin bakin Alƙur'ani. Kenan abin da aka saukar masa na Alƙur'ani, anzalallahu, wa ya saukar? Allah. Abinda aka saukar masa da alhikima, wa ya saukar? Allah. To shine Allah ce wa idza qila lahum madha anzala rabbukum, ba a ce musu me za ku ce akan Alqur'ani ba, aka ce me za ku ce abinda Allah ya saukar. Abinda Allah ya saukar kuma duka biyu ne kamar yadda ya faɗa cikin waɗannan ayoyin. Sai Allah ya ce qalu asatirul awwalin, sai su ce tatsuniya ce. Don haka duk wanda ya ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tatsuniya ce, ya faɗa a cikin waɗannan ayoyin. Kuma wallahi liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah, za ku ga yadda za su ɗauki nauye-nauyen laifuffukan su kaf Wa min auzari alladhina yudillu, ga yadda za su ɗauki laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba. Za ku ga yadda waɗanda suka bi su ba tare da ilimi ba za su ɗauki laifuffukansu. Kuma za ku gani har ku ba da shaida ku ce innal khizyal yawma wasu'a alal kafirin. Kuma haƙiƙa duk mutumin da zai zo ya zauna haka kawai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kana kallonsa kana ganin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce yushaku rajulu muttaki'an ala arikatihi, ya ce za a zo lokacin da mutum ƙato zai zo ya zauna akan wata karagarsa ya bararraje, yuhaddathu bi hadithin min hadithi, ana karanta masa hadisi na, sai ya ce wannan ba daga cikin littafin Allah ba ne, ma waje, ya ce hasbuna ma wajadna fi kitabillah, mu abin da ke cikin littafin Allah ya ishe mu, ma wajadna fihi min halalin ahlalna wa ma wajadnahu min haramin haramna, mu abin da yake Qur'ani ya ishe mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, ni an ban alqur'ani da kwatankwacin sa. Menene kwatankwacin sa? Shine hadisi. To yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutum ya zauna akan karagarsa da wata katotuwar kujera yana zazzare ido, an karkata ana kallon sa, an karkata wani kuma wanda yudillunahum bighairi ilmin din. Allah ya ce wallahi sai sun kwashi laifuffukan su a ranar kiyama in dai ba su tuba. Amma ƙofa a buɗe take a gare su su tuba. Ka tuba zuwa ga Allah tun kana da sauran lokaci. Na san za ka ji wannan zancen. Ka tuba zuwa ga Allah tun kana da lokaci. Idan ba za ka tuba ba, ka jira wannan ayar, wallahi sai ka ga yadda Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar da ita, kuma muminai sai sun ba da shaida a gaban Allah a kanka. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu ilimi za su ce innal khizyal yawma wa su'a alal kafirin. Ba wani kafirci da ya wuce kaga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce maganganun kati, ka faɗi maganganu wanda za ka nuna tozarci akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya wuce wasa. Allah ka tsare mana imanin mu, ka gafarta mana kurakuran mu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.